Wannan gidan shine za ku ci gaba da rayuwa a cikinsa kafin zuwa wani lokaci komai ya saisaita.
Saisaita? Awai kai har kana tunanin a nan gaba wani abu zai saisaita?
Haba Atine, yanzu ba lokacin wannan magana ba ne. Kasancewar rayuwarku a nan ke da Jafar, ina so duk su zama sirri don Allah, ba na son kowa ya sani. Hatta Hajiya ma ba na so ta sani ko Binta. Don Allah kar ki gaya wa kowa. Atine, ina so ku ci gaba da zama a nan. Ku ci gaba da rayuwarku, ni kuma zan kula dukkan wani abu da kuke buƙata. Yanzu ga wannan, ki riƙe zuwa nan kwana 2, mu ga abin da hali zai yi.
Jafar, wannan ita ce ƙaddarar rayuwarka wacce ba za ka taɓa kauce mata ba.
Inna, da nike da zaɓi, da ba zan taɓa tsaba a kaina wannan nasabar ba.
Kana da sasani kenan na kasancewa ta a mahaifiyarka.
Ba haka nake nufi ba.
To me kake nufi? Dole ka karɓi abin da ƙaddara ta zo maka da shi.
Ko da ba shi ne zaɓinka ba. Na kula da rayuwarka tun daga lokacin da na haife ka har kawowa yanzu. Na adana sirrinka tare da ɓoyewa duniya nasabarka. Ba don komai ba, sai gudun don kar ka wulaƙanta a idon duniya. A tsammaninka duk na yi haka ne domin ka riski wannan ranar? Tun daga ranar da ƙaddarar samuwar cikinka ya faru, daidai da rana ɗaya ban taɓa samun kwanciyar hankali ba. Wannan shi ma zaɓina ne? Haka za ka haƙura domin rashin karɓar wannan ƙaddarar ba zai taɓa canza ta ta zama ba taka ba.
Inna, zan iya karɓar kowace ƙaddara, amma ban da ƙaddarar Isiyaku ne.
Jafar, dole ne ka yadda.
Ki haƙuri inna. Mahaifina ya rasu. Haka kika karantar da ni. Kuma na haddace. A yanzu na hori da rashin uba. Ba zan iya karɓar kowa a matsayin mahaifina ba, musamman ma a ce Isiyaku.
Na je wata unguwa ne nan ƙasa. To shikenan, ga nan zuwa.
Ni wallahi tallahi na san dama ba a ƙaunata, ba a ƙaunar 'ya'yana a cikin gidan nan. Ai duk wannan abin da ake, wallahi na san haɗin baki ne.
Da Allah tsaya Zainab. Wai su kike tunanin cewa za su haɗa baki a gidan nan don su cutar da ke da 'ya'yanki?
To ai dai kowa ya san halakar barista da shi da Hajiya Binta a gidan nan. Sai dai in ba za a faɗi gaskiya ba. Menene in ba haɗin baki ba? Ana ta kutun kutun so ake sai an ga bayan ɗana an kassara min shi.
Amma Hajiya, gaskiyar magana bai kamata ki zargi na a wannan maganar ba. Saboda ni lauya ne na cikin gidan nan, kuma duk wani ahali na gidan nan aikina ne na kula da shi, na kare shi har in shari'a ta faɗo kan shi.
Wallahi Zainab, kin riga ni a baki ne amma na riga ki a zuci. Ni tuntuni na daɗe ina zargin Binta da haɗin bakinta sa hannunta a cikin wannan al'amuran. Da shi barista, yanzu barista fi sabilillahi kana da hankalinka, ɗa namiji babba kamar kai da mutuncinka da komai. Wai har mace tafi ka wayo, ka yadda a haɗa baki da kai. Ka ce kana so ka kare ahalin gidan, amma ya za ka ware wani ɓangare ka so wani ɓangaren ka ƙi wani ɓangare?
To, ita Zainab, wannan maganar taki magana banza ce, kuma ba mu tare a nan wai don mu saurare ta ba.
Kai yaro, gyara kalamanka. Ka tuna ina zaune a gurin kake maganar banza, waye ke yin ta a cikin nan?
Ni gaskiya Hajiya ba wannan ne yake damuna ba. Ɗanyen hukuncin da Isiya ya ɗauka na korar Jafar da Atine daga gidan nan ba tare da ya yi shawara da ni ba. Kawai shi ne abin da ya kawai.
Tabɗi, iye? Watan kai ashe duk ba ta ɗanka kake halifa ba. A'a, ta wasu can bare kake kai. Abin da ya fi damu kake nan ta wasu bare can can. Hai, wallahi wa ina. Ga alama dai kai ma dai an gama da kai, ba kanka kawai kake ba. Ba abin baya cikin jikinka.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wai kai Isiya, Waye sa ka kori Atine da Jafar daga gidan nan ba tare da kayi shawara da ni ba? Kuma ya aka yi duk wannan matsalar ta afku?
Duk wannan abin da aka yi ba komai ba ne sai dai cin mutunci da wulaƙanci don a tozarta ni. Kuma meye dalilin da za a kori 'yar uwata daga cikin gidan nan? Kuma menene laifin Jafar dan ya je ya faɗi gaskiya a kotu? Ko menene laifin mahaifiyarsa da zamanta da ni, da ita ma za a kore ta? Me yasa ba za a ga laifin shi barista ba? Me yasa ba za a ga laifin wanda ya aikata laifin ba? Sai Jafar dan ya je ya faɗi gaskiya?
Ke Binta, Binta, magana nake fa. Ba za ki dawo ba, Binta?
Ka gama kiran? Ai ka ga irin halinta. Ni za ka harara ba Zainab ba. Ka kalle ni nan. Ka ga irin halin dai Binta. Ka ga dai halinta yanzu. Da baka ƙaunar ganin laifinta, baka son a faɗi laifinta. Kuma ita mai laifi ce yanzu ba kai ba kai ta yanzu da sa da haɗin bakinta a cikin wannan abun ba. Saboda in an faɗa ba gani kake ba. Baka so a yi magana. Saboda ta riga ta shanye ka, ta gama da kai tas, ta gama min da ɗa. Sai dai in roƙi Allah ya ƙwato min kai, ya dawo min da hankalinka. To ka gani dai, ka ga dai irin halin. Sam sam ba abin da ya dame ta da maganar Halifa ko abin da Halifa ke ciki. Ita yanzu abin da ya fi damun Binta, korar Jafar da uwarsa da aka yi daga cikin gidan nan shine ya fi damun ta, an kori 'yar uwarta. Shikenan an kori 'yar uwarta, hankalinta ya tashi.
Ni gaskiya ki haƙuri Hajiya. Ki yi haƙuri ki yafe mu. Gaskiyar magana ni ma ban ji daɗin yadda aka yi aka kori Atine da Jafar daga gidan nan ba, ba tare da an sanar da ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai dama ni na sani. Ba kin ga irin ta ba Hajiya? Kina gani dai a gaban ki ko? Kin gani ko? Bai damu da shi ba, bai damu da Halifa ba. Ba ma ta shi yake ba. Damuwarsa magana Atine ita da Jafar ɗanta. Kai ga matarka a cikin gida baka damu da ita, baka damu da 'ya'yanta ba, sai zancen wasu kake yi, zancen wasu kake yi.
Lalle. Tunda ka ga ko ai a gidanka muke a zaune ko? Ko ba haka ba, tunda ko a gidanka muke a zaune, ai bai kamata mu san wani abun da ake ciki ba, dole kai kamata ka sani. Ko ba haka ba ne? Kai ne oga, kai kamata ka san komai. Ba ma sai ni Hajiya na sani ba, in kai ka sani shikenan.
Yanzu fa ba a san a inda suke ba, ba a san ma a halin da yaran nan suke ba. Ki duba abun nan. Me ya amfanin wannan? Me ya ranar wannan? Matana suna sa'insa a gidan nan, kuma a gaban 'ya'yansu. To yanzu don Allah me amfanin wannan? Ku riƙa sa'insa, kun ƙi ku haɗa kan 'ya'yanku a gidan nan. Haba da Allah, na sha faɗa muku, ku yi ƙoƙari ku haɗa kanku da 'ya'yanku, amma kun ƙi ji. Wato ina jiye muku matuƙa, matuƙar ba ku haɗa kanku da na 'ya'yanku ba, to za ku rasa jin daɗi a lokacin da kuke buƙatar 'ya'yan nan naku.
A'a, Alhaji, duk wannan ba ita ce maganar da ya kamata mu tattauna a nan wajen ba. Saboda wannan matsala ce ta cikin gida, wacce a hankali za a warware ta. Abin da ya kamata mu ba wa muhimmanci a wannan zaman shine yanda za mu yi mu ƙara komawa cikin shari'ar nan. Domin wannan hukuncin da aka yanke ba fa shine hukunci na ƙarshe ba. Akwai damar da za mu ɗaukaka ƙara. Saboda haka abin da nake ga ya fi dacewa kawai mu dukufa wajen neman sababbin hujjoji.
Me ya saura kuma? Wace hujja za mu yi dogaro da ita bacin babu?
Ai, ko da a ce babu hujja ko guda ɗaya, za mu iya ƙirƙirar ta. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, dakata barista. Ya kamata ka tsagaita zuwa fannina saboda kada zargin da ake mana ya tabbata.
Haka ne Hajiya, na fuskance ki. Amma wancan abin da ake zargi ne, zargi kuma wanda ba shi da tushe bare makama. Sannan bugu da ƙari Hajiya, damuwa da zargin hakan zai iya ba wa masu zargin damar ci gaba da zargin da suke yi.
Duk da haka dai ya kamata ka tsagaita saboda ba na son alaƙar da take tsakanina da kai ta rusa alaƙar ku da Alhaji. Dan Allah ka tsagaita.
Haka ne, amma kin san Hajiya, sanin kanki ne Alhaji ba zai taɓa yadda da wannan zargin da ake ba. Amma babu damuwa, duk da haka zan kiyaye insha Allah. Na iya zama yanzu?
A'a, dan Allah ka yi haƙuri.
Sannu Balarabe.
Yawa mama.
Allah ya sauwaƙe. Amma da ka ɗan ƙoƙarta ko ɗan kaɗan ka ɗan taɓa ai ko?
Salamu alaikum. Na'am, Umma.
Ramla.
Na'am, Umma.
Sannu da zuwa.
Ina kwana?
Lafiya lau. Ba gajiya.
Ya mai jiki?
To, jiki alhamdulillahi.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya Allah, ya Umma take?
Tana da lafiya ta kalau, alhamdulillah.
Madalla. Sannu. To, ni bari. Bismillah, kicin.
Sannu Balarabe.
Yawa Ramla.
Ya jikin naka?
Jiki da sauƙi sosai. Na gode Ramla. Ai yanda nake jin jikina ma ina jin kamar ko ba zan iya fita aiki.
A'a ba, amma dai wasa kake ko?
Wasa ba kike ce Ramla, ba da wasa nake ba. Da gaske nake. Ramla, ina fatan dai kina kula min da mashin ɗina. Saboda a yanda nake jin jikina, insha Allah ko jibin nan zan iya fita aiki.
Ni fa wallahi in gaya maka gaskiya, ga baki ɗaya na tsani wannan aikin naka. Kai da kanka bana tunanin zaka dinga tunanin aikin har ka yi marmarin koma mai.
Amma me yasa kike ce haka? Ramla, wannan fa ita ce sana'ata.
Amma dai ka sani duk a dalilin wannan aikin ka shiga halin da ka shiga yanzu da kuma halin da muke ciki ni da mama. Gabaki ɗaya hankalin mu a tashi. Kawai zuwa yanzu ya kamata ka fara tunanin wani aikin da za ka yi. Ga sana'o'i nan da yawa.
Yawwa Ramla, gaya masa. Ni kaina wallahi wannan sana'an kwata-kwata yanzu ba na so.
To, ni ma dai na yi tunanin abin da kuke tunani. To amma na duba na ga dududu abin da ya rage min bai fi wata 4 ba in cinye wannan mashin ɗin. Shi sa na ga ya dace a ce in tsaya in ƙarasa wannan wata 4. In ya so daga baya sai in yi tunanin wani abin da zan yi. Kin ga Ramla, don Allah in kin je gida, ki gaya Hajiya zuwa jibi zan dawo in ci gaba da aikina.
Ok. Shikenan, ba damuwa.
Balarabe, na ji saƙonka a wurin Ramla.
Eh wallahi. Gani ne jikin nawa alhamdulillah yanzu jiki ya yi sauƙi sosai. Shi yasa na ce to bari in zo in lallaɓa in samu in ci gaba da aikina.
Masha Allah, to ai ba wannan maganan bace ba yanzu. Ina so ka buɗe kunnuwanka da kyau ka saurari nawa saƙon daga bakina, ba wai aiki ba. Na riga na sai da babur. A lissafin ma da aka yi akan babur ɗin nan, kuɗin da za ka yi ciko bai kai abin da aka saida ba. Naira 17,000 ne za ka bani, amma kuma na yafe maka saboda ibtila'in da ya faɗa maka. Allah sarki Balarabe.
To amma Hajiya, shikenan. Babu komai. Allah ya bar zumunci, na gode.
Amin, amin.
Amma Don Allah Hajiya, zan ƙara neman alfarma a gurinki. Idan dai har da hali, don Allah a siya min wani mashin ɗin. Domin kin ga zama babu aikin yi babu daɗi.
Balarabe, ina ni ina kuɗin da zan sai maka babur a yanzu haka? Ba ni da wannan kuɗin. To idan ma ina da wannan kuɗin, Balarabe, ai kamata ya yi ka je ka zauna ka yi lissafi da kwakwalwanka ka ga aikin da ya kamata ka canza. Bai kamata a ce ka ta zama akan sana'a guda ɗaya ba.
Balarabe, don Allah ka yi haƙuri akan abin da ya faru. Na san cewa mahaifiyata bata kyauta maka ba kwata-kwata, kuma ranka ya ɓaci sosai, amma ka yi haƙuri.
Gaskiya Ramla, ba a kyauta min ba. Ba mun adalci ba.
Na sani, amma ka yi haƙuri.
Gaskiya Ramla, da ba don mahaifiyarki ce ta min wannan abun ba, wallahi da kotu ce za ta raba mu da ita. Amma ba komai. Na haƙura. Ta ci albarkacinki.
Na gode Balarabe, ina mai ƙara baka haƙuri.
Zan so mu ga shi Khalifa kamar yadda muka gabatar maka da buƙatar mutum farko.
Ai Alhaji, kada ka damu, tunda har ya furta cewa za a kula da shi, ina mai tabbatar ma insha Allah Khalifa yana nan cikin kwanciyar hankali. Kawai abu ɗaya na san zai iya rasawa shine walwala kamar yadda yake samu a baya. Kuma kaga ita wannan walwalar ita muka zo nema masa yanzu haka a wajen. To yallaɓai, ina ga yanzu za mu shiga mu duba shi.
To shikenan.
Ba matsala.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Insha Allah.
Kawu, don Allah ka taimaka ka fidda ni daga wannan yanayin da nake ciki. Wannan ita ce kaɗai soyayyar da za ku nuna mu.
Ka kwantar da hankalinka Khalifa. Ka san na damu a halin da kake ciki. Ba zan taɓa bari ka wulaƙanta ba. Duk wani faɗi tashi da nake yanzu, so nake in ga ka bar gidan nan.
Barista, wannan aikinka ne. Ya kamata ka yi duk yadda za ka yi ka fitar da ni daga wannan halin da nake ciki. Wannan dalilin ne ya sa aka ɗauke ka ake biyan ka.
Calm down, Khalifa, calm down. Ina mai tabbatar maka da cewa wannan maganar ita ta kawo mu don mu yi duk iyayenmu mu ga mun fitar da kai daga wajen nan. Amma kafin nan, ina so ka nutsu ka faɗa min gaskiyar dukkan abin da zan tambaye ka. Shin labarin da ka ba mu a baya haka labarin yake ko kuma da gyara a ciki? Ka tuna, sanin gaskiyar labarin nan shi zai ba mu damar ɓullowa lamarin ta inda ya dace.
My son, ka daure ka tuna abin da ya faru. Hankalin Hajiya a tashe yake. Gani ni ma nan da kake gani. Ba zai yiwu in bakka ni ina waje ina shaƙar iska ba, kai kuma in bakka a cikin gidan nan ana baka umarni ba.
Ni babu abin da zan iya tunawa, barista. Kawai ku fitar da ni daga nan wajen, ku fitar da ni.
Kai, ka rufe mana baki, ka ji ko?
Barista, ni fa abin nan ya bani tsoro. Wai ba wata hanya da za mu bi ne bacin wannan wadda take wahalar da mu?
Akwai hanyoyi da za mu iya bi don ganin mun cimma burinmu akan wannan shari'ar. Amma matsalar shine so nake mu bi hanya wacce babu gargada ko kaɗan a ciki, wacce da zarar mun wuce ta shi kenan mun wuce, ba za mu dawo baya ba.
Haba barista, muna shan wahala fa a tafiyan nan. Saboda mu tunaninmu hangen nasarar ne kawai. Me yasa ba za mu bi hanyar mai gargada ba in dai buƙatar mu za ta biya?
A'a Alhaji, ita shari'a da kake gani saɓanin duk wani tunani ce. Ba wai samun nasararmu ko kuma hanyar da muka bi muka samu nasara ita ce abin ji ba. Shi kansa al'amarin da zai biyo baya bayan an samu nasarar wani abu ne mai zaman kanshi.
Ina ga Alhaji, abin da ya dace kawai shine mu fuskanci abin da yake gaban mu yanzu na wurin ganin mun nemo hujja komai kankantata. Kuma akwai wata gaba da muka samu wanda muke nema mu yi sake gaban nan ta kubce mana, ko kuma na ce muka sha'afa da ita.
Wace gaba ce wannan, barista?
Yawwa. In za ka iya tunawa, a lokacin da yaron nake ba mu labarin abin da ya faru, ya shaida mana cewa akwai wani jami'in ba da hannu wanda a gabansa wannan al'amari ya afku. Ina ga akwai yiwuwar mu nemo wannan jami'in.
Gaskiya ne barista, na tuna.
Balarabe, ya ƙarfin jikin?
Wallahi barista, jiki alhamdulillah, kuma jiki ya yi sauƙi sosai.
To Balarabe, na zo sanar da kai ne cewa akwai yiwuwar za mu koma kotu ranar 6 ga watan 6. Na ga yana da buƙatar ka sani domin ka shirya wa zama. Sannan kuma ina da buƙatar sanar da kai cewa dukkan wasu hujjoji da ka sani da za su taimaka mana akan wannan shari'ar, ka tanaje su.
Insha Allah barista, za a yi haka. Amma ko barista, ni abin da nake gani, ita gaskiya ɗaya ce. Sannan ina ganin ita gaskiya ai ba ta buƙatar wani tanadi. Domin kuwa daga zarar an faɗe ta fa barista, ba ta buƙatar dogon tunani domin a maimaita ta. Don haka ni ina ganin babu wani matsala.
Ƙwarin gwiwarka yana burge ni ƙwarai da gaske. Ka ci gaba da yadda kake yi. Sannan ina so dukkan wani abu da za ka iya tunawa ka tuno shi wanda zai taimaka mana akan wannan shari'ar. Ko yanzu ko bayan na tafi, duk abin da ka tuna ka sanar da ni.
Shikenan barista. Za a yi haka insha Allah. Na gode sosai.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin barista. Amin amin barista. Na gode. Na gode. Allah ya taimaka.
Yawwa Hakimi. Wai Hakimi, ina yaran ne? Ban ga yaran ba.
Eh to, har yanzu ba su fito ba. Amma ina ganin ko shiryawa ne ba su gama ba.
A'a. Wannan ai shegantaka banza, shegantaka wofi ce. Ina zuwa.
Ko za a haska wasan Arsenal ma yau oho.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. Ya na gan ku duk a zazzaune ba ku shirya ba, kuma kun san yau za mu je kotu. Kai, maza tashi ka je ka shirya.
Alhaji, da fa za su shirya su je. Ni ce nace musu su dakata. Ni na hana su zuwa.
Haba Binta, don Allah me yasa kika yi haka?
Alhaji, saboda gudun abin da ya faru a baya kai ya ci gaba da faruwa. Saboda zargi.
Wato Binta, ko kaɗan bana ganin laifinki. Kawai dai ina neman haɗin kanki ne domin samun haɗin kan ahalin nan naku. Wannan mataki na hana su zuwa shi ne zai kawo tsaiko na cika burina, Binta.
Wai abin da yana bani mamaki. Har yanzu ban ga Jafar ya zo.
Wato barista, rabona da Jafar tun zaman mu da na kotu da aka yi a baya. Kuma ba irin neman da ban masa ba, ban samu na sa shi a idona ba. Sannan wayarsa ba ta shiga.
Oh my God.
Barista, me yake faruwa ne?
Ai akwai matsala. Jafar yana da matuƙar muhimmanci zuwansa. Malam Balarabe, ko za ka iya tuna wani abu a ranar da wannan tsautsayin ya faru?
Kwarai zan iya tunawa.
Kotu za ta so ta ji ƙarin bayani daga gare ka.
Kamar yadda nake zuwa in kai ta makaranta kullum, haka nake ɗauko ta. Amma sai dai kuma ranar na samu jinkiri sakamakon alƙawarin da na yi mata na zan siya mata alewa. Har na zo zan ɗauke ta, sai kuma na tuna da ban siya mata wannan alewa ba, sai na yi sauri na koma tun kafin ta gani. Bayan na dawo, na tarar da dukkan ɗalibai sun tafi makarantar ba kowa, sai ita kaɗai cikin fushi. Wanda hakan ne ya sa na ɗaga mata wannan alewar da na siya mata. Ita kuma ta taso ta taho gurina da gudu. A daidai wannan lokacin da masu ba da hannu na makaranta suka tsaida ababen hawa. Amma kuma shi kuma Halifa bai tsaya ba, ya taho da gudu ya kaɗe ta. Wannan shine abin da ya faru.
Mun gode. Ya mai girma mai shari'a, wannan shine gaskiyar abin da ya faru. Muna roƙon wannan kotu mai adalci da ta yi nazari akan wannan hujjar da muka gabatar. Ita kaɗai ta isa ta tabbatar da cewa wanda ake zargi shi ya kashe Khalifa, ba wai Balarabe ba. Na gode ya mai shari'a.
A lauyan masu inkari, ko kana da wata hujjar da za ka sake gabatarwa yanzu?
Ƙwarai ya mai shari'a, ina da magana. Ina so wannan kotu mai adalci ta bani dama na gabatar da shaida na na biyu, ya mai shari'a. Bismillah.
A yauwa, shin za ka iya rantsewa don ka faɗa mana gaskiyar abin da ka sani da yake faruwa game da shari'ar da take faruwa a wannan kotun?
Insha Allahu, na yi muku alkawarin duk wani abin da yake gaskiya ne zan gaya muku shi. Babu ƙarya.
To rantse.
Eh to, na rantse da Allah, duk abin da zan gaya muku gaskiya zan gaya muku shi. Ba ƙarya a ciki.
Za ka iya gabatarwa da kotu sunanka?
Eh, sunana Malam Siraju.
Menene aikinka?
Eh, ni mai gadi ne a gidan Alhaji Okasha.
Ko ka san wannan bawan Allah?
Eh, Khalifa ne ɗan gidan mai gidana ba, Alhaji Okasha.
A matsayinka na wanda kake aiki a gidansu, ranar 22 ga watan 1, shin ko ka ga ya ɗau mota ya fita da ita daga cikin gidan?
A gaskiya bai fita da mota ba. Domin bayan na ga fitowar shi daga cikin gida, sai na yi yunƙurin buɗe masa gate. Bayan ya ƙaraso sai yake ce mun tafiya zai yi, kuma tafiyar nan da zai yi tafiya ce mai nisa wacce ba ta buƙatar mota. Sai na koma na rufe gate ɗin nan. Na yi masa fatan alkhairi kamar duk wacce ake wa matafi, na ce a dawo lafiya.
Shikenan. Mun gode, za ka iya zuwa ka zauna. Ya mai shari'a, wannan shine shaida na biyu da na gabatar. Wannan kaɗai ya isa a gane cewa lallai abin da muke inkari a kai muna da hujja mai ƙarfi a kai. Kuma ina so kotu mai alfarma ta ƙara bani dama na gabatar da shaida na na uku, wanda hakan ɗauraya ce ta abubuwan da muka gabatar a baya. A gode misha.
An baka.
Yalla.
A ofisa, za ka iya rantsewa ka faɗa mana gaskiyar abin da ka sani da ya faru dangane da shari'ar da take faruwa a wannan kotun?
Zan iya rantsewa, ƙwarai da gaske.
To, bismillah, rantse.
Na rantse da Allah, iya abin da na gani, gaskiya iya ita zan faɗa da na sani.
Mun gode. Na shaida.
Ko za ka iya gabatarwa da kotu sunanka?
Insha Allah. Sunana Kofur Muhammad Sani.
Menene aikinka?
Ni ne security da ke ba da hannu a kan junction da ke kusa da makarantar Sa Hanifa.
Za ka iya tuna abin da ka gani a lokacin da wannan abin ya faru?
Eh, ƙwarai kuwa. A wannan ranar ni nake ba aikin bayar da hannu a wannan junction ɗin, inda wata babban mota ta zo tana tafiya, shi kuma Balarabe yana tukin gagganci a wannan titin. Inda mota take mai hon, a lokacin ne ya rikice har wannan yarinyar da ya ɗauko a baya ta faɗo, nan take kuma mota ta buge ta.
Mun gode. Za ka iya zuwa ka zauna. Ya mai girma mai shari'a, bisa ga hujjoji da shaidu da muka gabatar, ya tabbatar da inkarinmu cewa Khalifa ba shi ne wannan kisan ba, Balaraba ne ya aikata kisan. Ya mai shari'a, muna roƙon wannan kotu mai alfarma da ta yi hukunci a kan Balarabe.
You may sit down. Lauyan masu kariya, ko kana da wani abu da za ka ce game da abokin shari'arka akan hujjojin da ya faɗa?
Ya mai girma mai shari'a, ba ni da wani abu da zan iya cewa.
A bisa bayanan da lauyoyi suka gabatar tare da hujjojin, wannan kotu ta wanke Khalifa Okasha daga zargin kisan kan da ake masa, tare da gabatar da Balaraba Tukur a matsayin wanda ya aikata wannan laifin kisa. Don haka, bisa wannan dalili, kotu ta yanke masa hukunci na zuwa gidan gyaran hali na tsawon shekara 20 ba tare da tara ba ko kuma beli. Sannan kuma zai fuskanci wato horo mai tsanani a yayin wannan zama da zai a gidan gyaran hali.
Me za ka iya cewa dangane da wannan hali da ka tsinci kanka a ciki?
Ina so zan yi amfani da wannan dama domin Na faɗa wa duniya cewa ba ni na kashe Hanifa ba. Amma ba zan ɗauka ƙara ba, saboda ɗaukaka ƙara na masu ƙarfi ne.
Shikenan duka za ka haƙura cewar komai ya sha ruwa kenan.
Wato a gaskiya na ji daɗin wannan al'amari yadda kuka tafiyar da aikin nan daidai. Wannan ba shine ƙarshen aikinmu ni da kai ba. Ga wannan aji a sha ruwa.
Ka kyauta, burinka ya cika tunda ka je ka yi duk abin da ka yi wajen canja ƙarya, wajen canja gaskiya zuwa ƙarya. Duk da gargaɗin da nake yi maka cewa wata rana za ka zo ka yi nadama. To amma abin da baka sani ba, shi wannan Balarabe da ka sa a cikin matsala, wanda ka sa zai karɓi hukuncin da Khalifa ya kamata ya karɓa, to ba kowa ba ne illa ɗan da Binta ta haifa da cikinta, wanda ka canza shi da Farida. What?
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da sarrafa magungunan gargajiya da magunguna na addinin Musulunci akan cututtuka da larurorin al'umma. Allah, muna jaddada godiya a gare ka, ka ɗaga darajarmu a faɗin duniya a ɓangaren ba da maganin gargajiya. Al'umma da dama sun karɓi magunguna a hannunmu sun samu waraka bisa izinin Allah da yardarsa. Ina farin cikin sanar da al'umma na nesa da na kusa, ni da kaina zan yi aiki a birnin Kano tun daga ranar 20 ga watan 6 har zuwa ranar 20 ga watan 7. Wata ɗaya zan yi ina ba da magunguna ni da kaina a birnin Kano. Yadda tsarin aikin zai kasance shine kullum za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union da misalin ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 2 na rana. Bayan ƙarfe 2 na rana zan dawo ofis ɗina da yake titin Zoo Road. A nan kuma zan fara aiki misalin ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Na kasa wannan aiki ne domin ba wa al'umma dama su same ni tun daga safe har dare. Amma kamar yadda na faɗa, tsarin aikin shine za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Tun daga ranar 20 ga watan 6 zan fara wannan aiki har zuwa 20 ga watan 7. Ina roƙon Allah ka sa albarka cikin maganin da zan ba wa al'umma. Duk wanda ya karɓa, Allah ka ba shi lafiya. A cikin birnin Kano, ni da kaina. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, kai kake yadda ka so a kuma lokacin da ka so. Allah, ka ɗaga darajar mu a ɓangaren ba da maganin gargajiya musamman a nan Najeriya. Allah, muna godiya. Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya kyawu. Allah, ka ƙara sa albarka a hannunmu da maganinmu da al'amuranmu. Allah, duk wanda muka taimaka da magani, Allah ka sa albarka ka bashi lafiya. Muna ƙara gaisuwa da jinjina ga jagora kuma shugaba, abin koyi a duniya, abin neman ceto a lahira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna tawassuli da annabinka fiyayyen halitta. Allah, ka ci gaba da sa albarka cikin maganinmu. Duk wanda zai karɓa, Allah ka sa albarka, domin kai kake ɗaura ciwo, kai kake yayewa cikin ikonka da ƙudurarka. Kana sa maganinmu ya zama sanadi ne. Allah, muna ƙasƙantar da kai, ka ci gaba da sa maganinmu ya zama sanadin warakar al'umma. Farin cikinmu Da alfaharinmu da kuma jin daɗinmu shine warakar al'umma idan suka yi amfani da maganinmu. A yau muna cika shekara 10 cif da fara ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci akan cututtuka da larurorin al'umma. Har yau ana jinmu, ana ganinmu, ana karɓar maganinmu, ana yi mana addu'a, ana mana fatan alkhairi. Ba iyawarmu ba ce, ba dabararmu ba ce, Allah yardarka ce. Cibiyarmu ta Alhikima ta shahara a ɓangarori da dama, musamman matsalolin ciwon sanyi, wanda a yanzu muka mai da hankali ƙwarai wajen neman maganinsa, domin yana ba da gudunmawa wajen taɓarɓarewar rayuwar iyali. Mun yi bincike mai tsayi, mun yi nazari mai tsayi, kuma Allah ya sa muka ci nasara muka samo wannan magani. Iyalinmu su ne rayuwarmu, iyalinmu su ne farin cikinmu, amma cutar sanyi tana ba da gudunmawa ƙwarai wajen taɓarɓarewar zamantakewar cikin gida na iyali. Wannan ciwon sanyi idan ya haifar da wani rigimar a cikin gida, sai ka ce ma ko sihiri ne, ko jinni ne, ko rashin soyayya ne, ko gajiya aka yi da juna. Wallahi idan ka bincika za ka ga cutar sanyi ce ta shiga gidan, ta kama mai gidan, ta kama uwar gidan, sai take nema ta kawo farraƙo tsakaninsu. Kai mai gida, ta inda za ka gamsu da bayani na shine za ka ga mai gida ya ɗau tsawon sati 2, sati 3, kwana 5, kwana 10 ba ruwansa da iyalinsa, ba sha'awa, ba kuzari, ba zai iya gamsar da iyalinsa ba. Kwata-kwata wata ma'amala ta sunna baya buƙata, kuma zai ci, zai sha, zai yi yawo. In ka gan shi lafiya lau, amma matsalar tana ƙasa. Ciwon sanyi ya yi mai mummunan kamu, ya cire masa sha'awa gaba ɗaya, ya cire masa kuzari gaba ɗaya. Ta yaya za a zauna lafiya? Haka idan ka koma ɓangaren uwar gida, sai ka ga ciwon sanyi ya sa mai gida yana jin haushin iyalinsa. Dalili, babu ni'ima, babu jin daɗin mu'amalar, babu biyan buƙatar. Hasali ma wata in ana mu'amalar ciwo take ji da zafi, ba ta so a yi. Akwai matan da dama suna mu'amala da masu gidan ne don sauke nauyin da Allah ya ɗora musu, ba don buƙatar tana biya ba ko ana jin daɗi. Wallahi ciwon sanyi ne ya shiga gidan yake nema ya raba zamantakewar. Ni Abdullahi Alhikima ina muku albishir, na tanadar muku maganin sanyin mara wanda da izinin Allah zai kawar da wannan matsalar. Domin kuwa itace ne na gargajiya muka sassaƙo shi na iyayenmu da kakanninmu, muka tace shi, muka ba wa hukumomin da suke kula da magani da abinci na ƙasa, suka duba suka yarda cewa wannan maganin namu ya yi, kuma mu ba wa al'umma su sha. Kuma al'umma da dama sun karɓa, sun sha, sun jaraba, sun warke. Wanda ya sa muke gabatar muku da shi. Ina sanar da ku matsalar ciwon sanyi ba ta tsaya nan ba, tana haifar da illa mai yawa, rashin haihuwa. Za ka ga an yi aure shekara 1, 2, 3 ba haihuwa, har a fara tunanin ko asiri aka yi wa matar ta ƙi haihuwa, ko kuma shi namijin ne aka mai asiri ya ƙi haihuwa, ko kuma ba sa haihuwa. Amma inda za ka gwada ka je asibiti, mafi yawa za ka ji an ce ciwon infection ne a matan ko a mijin. Domin idan ya yi tsanani a miji, yana taɓa masa ƙwayoyin halitta, yana tsinkar masa da wannan ruwan halittar nahi, ya zama baya zuwa da ƙwayoyin da zai haifar da ɗa, ko kuma ma baya yin yawan ma'amalar, babu ita, barantana a samu juna biyu. Idan ya yi tsanani wa mace, yana taɓa mahaifa, in abu ya shiga ciki ba zai rayu ba, sai ya mutu. Ko in an zo al'ada a dinga yin ciwon mara, ana shan wahala, ko kuma al'ada ma ta dinga wasa, tana zuwa tana dawowa. Alamomin ciwon sanyi suna da yawa. Akwai zafin fitsari, akwai fitan farin ruwa, akwai ƙaiƙayin gaba, akwai ƙurajen gaba, akwai zafin jiki, akwai kuma a dinga jin wani abu yana yawo.
Kai, in na fara lissafa matsalolin da sanyi yake sawa, wani ma akwai cututtukan da ana tunanin sihiri ne, sanyi ne. Wani ma ana tunanin mayu ne, sanyi ne. Ka je asibiti ka faɗa a bincika, za a ce maka infection ne. Abin da zan sanar da ku, ana shan maganin sanyi na cibiyar Alhikima daga tsawon wata 1, wata 2, har ma akwai wanda muke haɗa musu na wata 3, musamman masu fama da matsalar nan ta rashin haihuwa. Kuma in dai aka jure aka sha, wallahi za mu fita kunya, domin mun gamsu da abin da za mu bayar. Mun kuma roƙi Allah ya sa wa abin da za mu bayar albarka. Kuma alhamdulillahi, addu'ar da kuma kuke mana ta taimake mu. Cibiyar Alhikima bata tsaya nan ba. Idan kun tuntuɓe mu, muna da magunguna masu yawa akan cututtukan sanyi da kuma sauran larurori. Babban ofis ɗinmu yana birnin Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union. Haka al'ummar Abuja, muna nan a Jabi Park, bayan gidan man AA Rano. Mutanen Abuja, mutanen birnin Maiduguri, birnin Shehu, ni Abdullahi Alhikima ina jaddada godiya a gare ku. Ina miƙa gaisuwa da ban girma ga mai martaba Shehun Borno. Ka sa mana albarka kuma Allah ya amsa. To muna nan a cikin garin Maiduguri, a nan kan hanyar Damaturu, kusa da airport, ko kuma a cikin garin Damaturu na jihar Yobe, inda muke a nan nayi nawa bypass, titin Ali Marami, kusa da kasuwar dare, ko a cikin garin Potiskum na jihar Yobe, inda muke layin Jujun Osi. Cibiyar mu ta Alhikima ta shahara, ta baza fiffikenta a Najeriya. Haka za a same mu a Adamawa, cikin Jimeta, a nan Jambutu bypass, kusa da 'yan durom a Jimeta, ko kuma mutanen da suke Taraba, muna nan cikin Jalingo, a nan Rafin Sanyi, daidai Aisha Plaza. Mutanen da suke birnin Kamaru, za ku iya zuwa cikin garin Jimeta ko kuma cikin garin Jalingo. Haka mutanen Gombe, cibiyar mu ta Alhikima muna nan a cikin garin Gombe, a nan kan hanyar Biyu, a nan Minno Plaza, daidai junction na kasuwar katako. Cibiyar Alhikima, idan ka zo cikin garin Jos, muna nan a cikin garin Jos, a nan Katako Junction, Rabbunallahu Plaza. A garin Kaduna, cikin jihar Kaduna, muna nan a Tudun Wada, kusa da ran abawun na kasuwar bacci, daidai inda masu motar kawo suke yin lodi, za ka ga gida an yi farin fenti an rubuta Alhikima. Ko kuma a birnin Zaria, inda muke Ban Zazzau, kusa da tsohuwar tasha a birnin Zaria. Haka cibiyar mu ta Alhikima muna da reshe a birnin Katsina ta duk ɗakin kara. Muna nan a sabon titin Kwaɗo, kusa da Daular Kaji. Mutanen Zamfara, muna nan a Gusau, unguwar Gwaza, kusa da firamare sukul ta unguwar Gwaza. Ko mutanen Sokoto, birnin Shehu na Shehu dan gaskiya aka san ku. Muna nan a Sokoto, a Fakon Idi, ƙofar Gabas. Ko kuma a birnin Kebbi, muna nan a Rafin Bara'u, daidai kasuwar dare, kusa da ofis ɗin 'yan bijilanti. Cibiyar mu ta Alhikima tana da reshe kuma a jihar Niger, cikin garin Minna, inda muke nan ƙetaren Gwari, tsohuwar Phototic. Ko kuma a cikin garin Nasarawa, jihar Nasarawa, cikin garin Lafiya, muna nan a kan hanyar Makodi, unguwar Tudun Ƙwauri, kusa da masallacin Juma'a. Wannan cibiya ta Alhikima tana miƙa gaisuwa ta musamman a gare ku al'ummar jamhuriyar Nijar. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara haɗa kan Najeriya da Nijar, uwa ɗaya uba ɗaya. Addini ya haɗa mu, al'ada ta haɗa mu, al'umma ɗaya ne mu. Allah ya ƙara haɗa kan shugabanninmu. A jamhuriyar Nijar za a same mu a birnin Niamey, unguwar Losagungu, kusa da Estasiyon Babati, ko a babban birnin Maraɗi, inda muke a layin Kampala, saman benen Tasu Ukamma, ko a birnin Zandar, inda muke Share Zamna, wajen gidan Alhaji Mamman Bezare, ko a birnin Tawa, Tawa Lele birnin Adar. Muna nan a Sabon Gari bayan babbar tasha kusa da masu gasa kaji birnin Agadas na Jamhuriyar Nijar. Muna nan likita DKO bayan Ekol da Kamanna Turwa kusa da masallaci. Mutanen Agadas da wanda suke maƙwabtaka da Agadas za ku samu cibiyar Alhikima a nan. Ni Abdullahi Alhikima zan yi amfani da daman nan wajen ƙara sanar da mutanen Kano, Abuja, Lagos duka muna iya aika muku magani har gida. In ba za ku samu damar zuwa ofisoshinmu ba, ku kira waɗannan lambobin waya. A birnin Lagos kuma muna nan a Agege a Fala Road. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon addu'o'i a bakinku masu albarka. Ku ci gaba da sa cibiyar Alhikima a addu'a. Allah ya ƙara wa magungunanmu albarka.
Alhikima babbar cibiya tana yi wa al'umma barka da shan ruwa. Al'ummar ƙasa arewa da Nijar gida, sako ne na jiniya Alhikima ya zo, fatar same shagulgulan sallah lafiya.
Al'ummar ƙasa arewa da Nijar gida, sako ne na cibiyar Alhikima ya zo, fatan zami shagulgulan sallah lafiya.
Al'ummar ƙasa arewa da Nijar gida, sako ne na jiniya Alhikima ya zo, fatan same shagulgulan sallah lafiya.
Allah mai dare da rana mai safiya, kai ka halicci duniya mai wadaniya, kai ka sakan farin ciki tun a kuruciya, babu abin da zai hana in maka godiya. Rabi ka yarda nasara ta na yi moriya, dan darajar mafi sanin nan suturar kawa.
Al'ummar ƙasa arewa da Nijar gida, sako ne na jiniya Alhikima ya zo, fatar same shagulgulan sallah lafiya.
Sakon cibiya ta Alhikima gashi na, domin godiya ga dubban jama'a tana, riba ita ke sakawa a yi zaunana. Wannan cibiya ashe kun ga silar tana. Abdullahi bin Haruna na ce gashi na, zaki je ka lafiya baka da damuwa.
Al'ummar ƙasa arewa da Nijar gida, sako ne na jiniya Alhikima ya zo, fatar same shagulgulan sallah lafiya.
Sabo lunguna tana yi mana taimako, gurin mara lafiya da iyaye fako. Al'umma a cibiyar nan suka sammako, mu ne gaba yanzu sai da yau su sarrako. Duk faɗin arewa sun ko nasarar da kowa, an karɓa ana yaba mana ana rawa.
Al'ummar ƙasa arewa da Nijar gida, sako ne na jiniya Alhikima ya zo, fatar same shagulgulan sallah lafiya.
Labari zan baku akan Wayata.
Lafiya, me ke faruwa?
Wallahi malam, wayata na manta a ɗan sanwa.
A garin yaya?
Ba ni wayata.
Fim ɗin Wayata, shahararren fim ɗin ku wanda kuka daɗe kuna jira mai suna Wayata.
Me ya faru? Wayata na bari a cikin adaidaita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarya ne.
Zai rinka zuwa muku a duk ranar Asabar. Zai fara zuwa ne 2 ga watan 3 2024 insha Allahu Rabbi da misalin ƙarfe 9 na dare.
Baby, kun tafi ne?
Wallahi ga yanzu nan dai za mu ɗau hanya.
Baby, ka kula min da kanka don Allah.
Eh, gaskiya za mu ɗau hanya, amma ba hanyar more rayuwa.
Wayata kenan, idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 na dare za mu rinka kawo muku shi a duk ranar Asabar a YouTube channel ɗinmu mai suna Aishatul Humaira TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Insha Allah Rabbi bayan shi akwai fina-finai masu dama da za mu ci gaba da kawo muku akan shi. Wayata.